Ya kamata gabawa fargaba ta lizimce shi abadan, har abada. Ma sahibar duniya, matuƙar yana zama a duniya. Idan aka ce sahiba, ana nufin yana tare da duniya. Ya kamata matuƙar kana tare da duniya baka mutu ba, to rayuwa ta fargaba ya zama ita ce kalizimta. Me ya dalili? Ya ce li'annahu la yadri ala ma ya mutu, saboda shi musulmi bai san a wani hali zai mutu ba. Wa bima yuhtamu lahu, kuma bai san da wani abu ne za a cika mar aikinsa ba. Baka san aikinka na ƙarshe a duniya ba. Wa da'iman rayuwarka a cikin fargaba take. To sai ya ce wa yan bagilin rajuli, kuma ya kamata ga mutum almusrifi ala nafsihi, wanda ya yi barna ma ransa, wanda ya aikata laifuka kenan. Idan mutum ya aikata zunubi, Allah ya qata'a raja'uhu min Allah ta'ala, kada ya katse fatar samun rahamarsa a wajen Allah Maɗaukaki. Komai yawan zunubinka, kada ka katse fatar ka samu rahama min Allah ta'ala inda mauti, a lokacin mutuwa. Wa yuhsinu dhannahu billah, mutum ya riƙa kyautata zatonsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakhafu dhunubahu, kuma ya riƙa tsoron zunubinsa. Fa in rahimahullah, idan Allah ya masa rahama, fa fadlin, to ta dalilin wata falala ce, ƙarin ni'ima ce na Allah subhanahu wa ta'ala gare ka. Wa in azabahu, idan ko Allah ya masa azaba, fa bi zambin, to ta dalilin laifinsa ne. Kaga malamin ya gabatar mana da wannan a matsayin ƙa'ida wanda take tabbatar da aƙidar salafus salihi. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Rayuwar musulmi ta zamanto cikin fargaba, kada ka saki jiki da cewa ka tsira, kuma kada ka saki jiki da cewa ka halaka, kada ka yanke tsammanin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya dalilin da ya sa malamin na ya kawo wannan matsala a littafin aƙida? Hakika matsala ce mai girman gaske, tana daga cikin matsaloli mafi girma daga cikin matsalolin aƙida. Dalilin haka yasa ya kawo ta, gashi bayanin ya kawo shi takaitacce, amma matsala ce mai girma. Kana iya ganewa ta aƙidan sufanci, saboda sufaye suna da aƙida cewa mutum yana iya cimma wata martaba idan mutum yana bautar Allah. A aƙida ta sufanci, mutum yana iya cimma wata martaba wanda ibadar gaba ɗaya ma za ta sauka gare shi. Saboda haka yana iya daina sallah, ya daina azumi, ya daina hajji, ya riga ya cimma iyaka. Yana ma iya cimma martabar da za ta kai ga ya gafarta ma wani laifi. A aƙida ta sufanci akwai wannan. Sannan yana ma iya cimma martabar da zai iya ba ma wani aljanna tun daga duniya. Wannan abu ne wanda kowa ya san shi, saboda yana aukuwa hatta a ƙasashen nan. To shi yasa ya fito da wannan mas'ala saboda ya bambanta maka aqidar salaf da kuma aqida ta sufanci. Yake ce maka wajibi ne gare ka ka lizimci rayuwa ta fargaba har zuwa mutuwanka, saboda ba ka da tabbacin a wani yanayi za ka bar duniya. Sannan ba ka da tabbacin wani aiki ne zai zama na ƙarshe gare ka a duniya. Ba ka da tabbacin a wani hali za ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka maganarsa tana buƙatar dalilai guda bakwai daga cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Waɗannan dalilai bai kawo su ba, su ne za mu karanta saboda ƙara faɗaɗa bayanin abin da malamin ya faɗa, don maganarsa magana ce da ta dace da ayoyin Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalili na farko game da bayanin al-Imam al-Barbahari, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisi ya zo daga sahabbai daban-daban. Na ɗaya shine hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ba da labari, ya ce su'ila Rasulullah anil kaba'iri, an taɓa tambayan manzon Allah, ya Rasulallah, Waɗanne ne laifuka mafi girma a wajen Allah? An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne alkaba'ir. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ashirku billah, zunubi mafi girma a wajen Allah na farkon su ita ce shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. To sai manzon Allah ya ce, wal ya'su min rauhillah, da yanke tsammanin samun rahamar Allah. Yanke tsammanin samun rahamar Allah babban laifi ne. Sai manzon Allah ya ce, wal amnu min makrillah, da kuma sakankancewa an tsira daga shirin Allah. Kaga Annabi ya haɗa su a wuri guda. Wannan hadisi yana Musnadul Imam al-Bazzar, kuma manyan malaman hadisi magabata sun tabbatar da ingancinsa. Cikinsu akwai al-Imam Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi, shekararsa 637 rabonsa da duniya, Allah ya masa rahama, wanda ya yi takarijin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, mujallar na 4, shafi na 17. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4479. Hadisin ya tabbata daga manzon Allah. Yanzu in ka ɗauki wannan hadisin kadai, hadisin Abdullahi bin Abbas, tambaya aka yi wa Annabi Muhammad, ya Rasulallah, gaya mana mafi girman zunubai a wajen Allah. Sai manzon Allah ya ce, na farko shirka da Allah, na biyu ka yanke tsammanin za ka samu rahamar Allah, na uku ka sakankanci cewa ka tsira daga shirin Allah. Mutum ya saki jiki da cewar ya tsira daga shirin Allah. Kaga wanda ke ganin shi dan aljanna ne a yanzu haka, kaga ya sakankance kenan, ya tsira daga shirin da Allah Maɗaukaki ya masa a gaban shi. Ka yi tunanin ka tsira daga shirin Allah babban laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su a wuri guda. Akwai kuma hadisin Fadalatu bin Ubaidin al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasatu la yus'alu anhum, mutane uku karma ai tambaya game da makomarsu a lahira. Mutum uku, in ji Annabi, kar ma ka yi tambaya game da makomarsa, makomar ba ta da kyau. Allah ka tsare mu. Na farko, rajulun naza'a Allah rida'ahu, mutumin da yayi jayayya da Allah ta wajen hakkin Allah na ƙasaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna rida'ahu alkibriya, girma ga Allah kamar mayafi ne gare ku. Manzon Allah ya ce, wa izaruhu izzuhu, maɗauri gare ku kamar buwaya ce ga Allah. Wato idan mutum ya ɗora wa kansa girma, to kamar yana jayayya ne da ƙasaitar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai manzon Allah ya ce, duk wanda ke ja da Allah ta wajen girma, to kar ma ka tambayi mako masa lahira. Saboda haka yasa girman kai yake da haɗari, Allah ka raba mu da shi. Ji da kai kana ganin ka isa, kana da buwaya, musiba ce. Manzon Allah ya ce kar ma a yi tambaya idan mutum yana da wannan hali, don ku Allah sai ya karya shi kafin ma a je lahira. Na biyu, rajulun shakka fi amrillah. Manzon Allah ya ce mutumin da yake shakkan al'amarin Allah. Don haka yasa kar ka yadda ka bar duniya kana kokonto. Duk mutumin da ya mutu yana shakka ba shi da rabo a gidan aljanna. Manzon Allah ya ce rajulun shakka fi amrillah, duk mutumin da yake shakkan al'amarin Allah, to wannan Allah bai ba shi rabo a kiyama. Na uku, manzon Allah ya ce alqunutu min rahmatillah, shine mutumin da ke yanke tsammanin zai samu rahamar Allah. Yanke tsammanin samun rahamar Allah yakan zo ta laifi da kai ma Allah, kana ganin Allah ba zai gafarta maka ba. Wannan kuskure ne. Shi yasa al-Imam al-Barbahari ya ce mutumin da ya yi ma kansa barna ta wajen laifuka, kar ya yanke tsammanin Allah zai gafarta mishi. To sannan kuma yanke tsammanin rahamar Allah yakan zo ta addu'a. Kana da wata buƙata wajen Allah, kayi kayi addu'an nan ba a cimma buƙata ba, sai ka samu karayar zuciya. Wannan kuskure ne. Ka dage wajen addu'ar, saboda dagewar da kake yi ibada ce. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala yana son mai bautan shi. Don haka yanke tsammanin samun rahamar Allah babban laifi ne. Waɗannan mutane uku manzon Allah ya ce kar ma kai tambayar mu ko masu a lahira. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 358, da Silsilatu Sahiha hadisi na 542, da kuma Sahihu Targhib hadisi na 1887. Na ukunsu shine Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah.
Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa wannan, bai danganta maganarsa ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud ya ce akbarul kaba'iri, mafi girman manyan laifuka, a cikin manyan laifuka mafi girma al-ishraku billah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce shirka da Allah, wal amnu min makrillah, da aminta, aminta mutum ya sakankance ya tsira daga shirin Allah. Ya ce wal qanutu min rahmatillah, da wanda zai yanke tsammanin rahamar Allah, ko dai wata musiba ta sauko gare shi yana ganin Allah ba zai yayi masa ita ba, ko kuma yana da buƙata wajen Allah yana ganin Allah ba zai biya mishi ba, ko ya aikata laifi yana ganin Allah ba zai gafarta mishi ba, wannan laifi ne. Yana kitabul Hafiz Abdurrazzaq, kitabul Musannaf, yana al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani da Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Suratul A'raf aya ta 99, Ibn Kasir ya kawo maganar Abdullah bin Mas'ud ɗin nan. Saboda haka yasa zaka ga duk littafan aqida wanda malaman farko suka rubuta suna kawo maganganun nan da muka kawo su, kamar maganar Abdullah bin Mas'ud, kamar hadisin Fadala bin Ubaid, kamar hadisin Abdullah bin Abbas, duk suna kawowa a ƙarƙashin mutum ya sakankance ya tsira ba ƙaramin laifi ba ne. Ka riƙa tunanin saboda aiki mai kyau da kai a rayuwarka, saboda ka yi hidindimu ga addinin Allah, saboda ka yi salloli, saboda ka yi wata ibada, sai ka saki jiki ka tsira. Wannan bala'i ne. Allah ka tsare mu. Wanda za ka gan shi a littafin Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam Lalaka'i, ya kawo hadisi na 1104, ya ɗauko magana Sufyan bin Sa'id bin Masruqin al-Thawri. Sufyan al-Thawri tsakaninsa da manzon Allah shekara 86 ne, shekara 86. Saboda kan manyan malamai na farko, Allah ya mishi rahama. Kamar yadda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, shi ma haka ya faɗa. Ya ce akbarul kaba'iri ashirku billah, mafi girman zunubi shine shirka da Allah, wal qanutu min rahmatillah, mutum ya yanke tsammanin zai samu rahamar Allah, wal amnu min makrillah, mutum ya saki jiki ya tsira daga shirin Allah. Sai ya karanta ayoyi guda uku na Alqur'ani. Waɗannan ayoyi guda uku su suke nuna haɗarin mutumin da zai riƙa tunanin ya tsira. Na farko ita ce aya ta 99 ta Suratul A'raf. Ka karanta ayan nan, kai tunani a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa aminu makarallah, ashe sun aminta game da shirin Allah? Fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirun. Babu masu aminta game da shirin Allah sai mutanen da suka yi hasara. Kaga wannan ya haɗa kowa. Allah ya haɗa duk ɗan adam wanda zai ji shi ya tsira, Allah ya ce to ya yi hasara. Saboda babu mutumin da zai iya tabbatar maka shirin Allah da yake gabansa, babu shi. Shi yasa Allah ya ce la ya amanu makarallah illa alqaumul khasirun. Babu waɗanda suke aminta. Idan an ce aminta, mutum ya saki jiki ya tsira daga shirin Allah saboda yawan aikin alkhairi da yi. Babu wanda zai saki jiki da haka sai mutanen da suka yi hasara. Na ɗaya kenan. Na biyu, Suratu Yusuf alaihi salam, aya ta 87, lokacin da Annabi Yaqub yake ce ma 'ya'yansa wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Inji Annabi Yaqub alaihi salam yana gaya ma yaransa, kar ku yanke tsammani za ku samu rahamar Allah. Wanda wannan shine abin misali gare mu. Annabi Yaqub ya rasa ɗansa Annabi Yusuf tsawon shekaru 10. Tsawon shekaru 10 babu labarinsa, babu ɗuriyar shi. Amma bayan wannan lokaci da aka sake samun wani yanayi, ƙaninsa shi ma ya tafi, sai ke gaya ma 'yan uwa ce kar ku yanke tsammanin rahamar Allah. Yusuf ɗin ma muna fatan Allah zai dawo mana da shi. Kaga kenan yana gwada maka duk tsananin musibar da ta same ka, kar ka yanke tsammanin rahamar Allah za ta dawo. Bai cire tunanin Allah zai dawo mai da ɗansa ba. Shi ne ba yake gaya musu ai haɗarin mutum ya yanke tsammanin rahamar Allah.
Sai ce babu mai yanke tsammani zai samu rahamar Allah illal qaumul kafirun. Kaga mun samu biyu. Na ukun su shine suratul hijri aya ta 56, wanda Annabi Ibrahim alayhi salam, kakansu kenan, kakan Annabi Yaqub, yana cewa wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dallun. Wa ke yanke tsammanin ya samu rahamar mahaliccinsa face mutane batattu? Saboda haka an samu kalmomi guda uku, in ji Sufyanu Sauri. Suratul A'raf, Allah madaukake ce wanda ya aminta game da shirin Allah to yayi hasara, al-khasiruna. A suratu Yusuf, al-kafiruna. A suratul Hijri, ad-dalluna. Al-khasiruna, al-kafiruna, ad-dalluna. Kaga abin akwai hadari. Saboda haka yasa mutum kar ya yadda abubuwa guda biyu ɗin nan su tabbata a siffan shi. Kar ka saki jiki ka tsira, sannan kuma kar ka yadda ka yanke tsammanin rahamar Allah. Waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai da muka karanta su yasa za ka ga malamai suna sanya wannan yana cikin mafi girman zunubi a wajen Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa aka mar tambaya ya ba da wannan amsa. Wanne ne mafi girman zunubi? Sai manzon Allah ya ce mutum ya sakankance game da shirin Allah. Idan mutum ya saki jiki, shi ya tsira, shi yana ganin daga nan har aljanna ba matsala, har ma zai iya ba mu wasu aljanna, a wannan tababbe ne. Allah ka tsare mu. Annabi da kansa ya ba da amsa. Ka ɗauko aya ta Alƙur'ani, afa aminu makarallah fala ya amanu makarallahi. Ba a ware kowa ba, Allah bai ware kowa ba. La ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirun. Babu masu aminta game da shirin Allah sai mutanen da suka yi hasara, in ji Allah. Saboda aka yi sa hatta annabawan Allah suna tsoron shirin Allah, har manzannin Allah. Wannan dalilin yasa in ka dubi Kitabul Kaba'ir na al-Imam Zahabi, ai akwai littafin da rubuta al-Kaba'ir, zaka gani al-Imam Zahabi, wanda shi ma ba malami na yau ba ne, shekararsa 695 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Zaka ga wannan yana cikin al-Kabiratu ta saminatu was-sittun, zunubi na 68, wanda ya kawo shi a shafin 199. Ka saki jiki da cewar ka tsira babban zunubi ne a wajen Allah a karantarwar manzon Allah. In ka dubi ta hakikin Mashhur Hassan, saboda Kitabul Kaba'ir guda biyu ne, akwai mara kyau wanda yake da labarai na ƙarerake da yawa, sannan akwai na asali na al-Imam Zahabi, Allah ya mishi rahama. Sannan akwai Ibn Hajar al-Haitami, shekararsa 470 rabuwansa da duniya, yana da littafi Az-Zawajir. Kitabu Zawajir shine littafi mafi girma wanda ya magana akan manyan laifuka, wanda ya tattaro laifuka ya magana akan su a babi na al-kaba'ir, wanda yana mujallar na farko shafin 87. Al'amnu min makarillahi kabiratu. Malamin ya ce ka saki jiki game da shirin Allah babban laifi ne. Ga ayar Alkur'ani, ga hadisin manzon Allah. Me ake nufi da sakankancewa? Al-istirsalu alal ma'asi ittikalan ala afwillah. Shine mutum ya saki jiki ya ta laifi saboda dogara da cewar Allah zai yafe mishi. Yana zuwa da fuskoki daban-daban. Akwai mutumin da zai ce bari ya saba ma Allah, gaba sai ya tuba. Yanzu kaga yana ganin ya fi Allah dabara kenan, wanda Allah shi ya tsara halittar sai ya bashi kwakwalwar shi, amma da wannan kwakwalwar yake ganin zai yi ma Allah dabara, bari ya saba ma Allah gaba sai ya tuba. To shi ko Allah sai ya datse mar gaban, sai ya zama to bai samu damar tuban ba. Allah ka kare mu. Wanda yana zuwa da fuskoki daban-daban. Akwai mutumin da zai ce ai ayyukan da ya aikata sun ishe shi, saboda haka ba sai ya ƙara ba. Wannan ma sakankancewa ne game da shirin Allah, wanda yana cikin manyan laifi. Akwai malamin da ake kiransa Abdurrahman Sa'di mai tafsirin Taysirul Karim Rahman, Allah ya mishi rahama. In ka dubi wannan aya ta 99 ta suratul A'raf, afa aminu makarallahi, shin mutane sun aminta game da shirin Allah? Fala ya amanu makarallahi, babu mai aminta game da shirin Allah illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suka yi hasara. Sai malamin ya ce hazihil ayatul karima fi takhwifil baligi.
Wannan aya a cikinta akwai tsoratarwa mai tsananin gaske, akwai abin tsoro cikin wannan aya. Saboda haka, ala annal abda la yanbaghi lahu an yakuna aminan ala ma ma'ahu min al-imani. Ayat tana karantar da mu duk irin imanin da kake da shi, kar ya ishe ka, kar ka yadda ka dogara da wannan yawan imanin har ma ka riƙa ganin ya ishe ka za ka tsira. Balla ya zalu khaifan wajila, kada musulmi ya gushe yana fargaba, yana cikin tsoro a rayuwarsa har zuwa lokacin da Allah zai karɓi ransa. Me ya dalili? Yace an yubtala bi baliyatin taslubu ma ma'ahu min al-imani. A yanzu kai ka gamsu da cewa imanin ka babu laifi saboda ayyukan ka suna da yawa. To shi Allah yana jarraba bayansa da abubuwa da yawa. Baka san jarrabawar da zai maka nan gaba ba tukuna. Akwai jarrabawar da in ya maka babu mamaki ba za ka tsallake ta ba. Duk aikin da kai a baya sai ya rushe. Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda ka bauta mar da jiki kadai ba. Kaga inda mutane suke kuskure kenan. Kai ka ɗauka sallah, azumi, zakka, haji su ne ɗan ibada. Ibnul Qayyim al-Jawziya ya ce Allah bai yadda ka bauta mar da jiki ba, sai kuma ka bauta mar da zuciya. Ta ya za a yi ka bauta ma Allah da zuciya? Allah zai taɓa soyayyarka. Kaga dai kana bautarsa da jiki, to zai taɓa soyayyarka ya gani shin ta gefen soyayya za ka saba mishi? Zai taɓa gefen tsoronka ya gani ta gefen tsoronka za ka saba mishi? Zai taɓa gefen kwaɗayinka ya gani shin ta gefen kwaɗayinka za ka saba mishi? So jarabawa suna nan, babu ranar bari sai ranar da ka bar duniya. Shi yasa malamin ya ce kar ka gushe kana cikin tsoro da fargaba an yubtala bi baliyatin taslubu ma ma'ahu min al-iman. Kada Allah ya jarabce ka da wata fitina, dalilin fitinan nan ta raba ka da imani. Wa Allah ya zala da'iyan, saboda haka ko da aikinka yana da kyau, kullum addu'a za ka yi ta yi. Wa an ya amala, kuma ka ƙara aiki. Wa an yas'a, ka dage. Kaga ba fasawa ake ba. Addu'an ka dage kana yinta, ibadar da kake yi kuma ka ƙara. Babu ranar da zaka bari sai ranar da Allah ya karɓi ranka. Fi kulli sababin yukhallisuhu min sharri, mutum ya dage wajen addu'a, wato duk abin da zai iya kuɓutar da shi daga sharri, Allah madaukake ya taimaka masa akai. Inda wuqu'il fitan, fa innal abda walau balagat bihi al-halu ma balagat, kamar yadda al-Imam al-Barbahari ya faɗa, haka nan al-Imam Sa'di ya faɗa a tafsirin aya ta 99 ta suratul A'raf. Al-Imam Sa'di ya ce fa innal abda walau balagat bihi al-halu ma balagat, shi dan adam komi tsananin yawan ibadarsa, duk inda addininsa ya kai ga ƙarfi, falaisa ala yaqinin min salama, ba shi da yaƙinin ya tsira, ba shi da wannan yaƙini. Kaga an samu hujja daga Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa, wanda kuma shine gaskiya aqidar Ahlus sunna, tunda abin da Alƙur'ani ya tabbatar kenan, kuma amsar da manzon Allah ya bayar shi da kansa kenan. To sannan dalili na biyu, idan da a ce akwai mutumin da zai aminta game da shirin Allah, to manzon Allah ne. Saboda ai shi ya zo da addinin daga wajen Allah. Kaga manzon Allah yana iya cewa garanti ku tafi aljanna kawai. Wallahi hatta manzon Allah bai saki jiki game da shirin Allah ba. Dalili, saboda an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suka ruwaito daban-daban. Da ma sahabi ɗaya ne za a ce to babu karo guda ne. Sahabban da suka ruwaito daga manzon Allah wallahi suna da yawa. Daga cikinsu akwai matan shi. Da farko Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda mun yi magana akan waɗannan addu'o'i a baya a cikin wannan darasi na Sharhu Sunna. Na farkon su ita ce Aisha. Aisha ta ce da'awatun kana Rasulullahi yad'u biha, akwai addu'o'in da na riƙe, waɗannan addu'o'i manzon Allah yake yin su shi da kansa. Aisha ta kiyaye addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ta ce ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinika.
Ya Allah, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Manzon Allah ke wannan addu'a. Ya mai jujjuya zukata, ina roƙonka ka tabbatar da zuciyata akan addininka. To Aisha bata ƙyale ba, sai da ta tambaya ga manzon Allah. Fakultu ya Rasulallah, nace ya Rasulallah, innaka tuksiru tad'u bi hadha du'a. Kaji muhimmanci abin. Aisha ta ce ka ya Rasulallah, kana yawaita wannan addu'a. Ya nuna maka ba so ɗaya manzon Allah yake ba. In kana neman addu'ar da manzon Allah bai barin ta a rayuwarsa, ita ce wannan. In kana neman addu'ar da bai kamata harshen musulmi ya daina yin ta ba, ita ce wannan. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Sai Aisha ta ce, a to addu'an nan sai tana nuna min kamar kai ma dai baka saki jiki ba. Fa hal takhafu? In ji Aisha, ya Rasulullah, yanzu kai ma kana tsoro game da shirin Allah? Manzon Allah sai take ya ce na'am, kware kuwa. In ji manzon Allah. Annabi ya ce na'am. Sai ya ce wa ma yu'minuni Aisha, wa ma yu'minni ai Aisha, meye dalilin da zai sa in saki jiki game da shirin Allah? Me na yi wanda har zai sa in gamsu cewa na tsira daga al'amarin Allah? Sai ya ce wa qulubul ibadi baina isba'aini min asabi'ir rahmani. Ga zukatan bayi kaf suna tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsu mai rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Zukatan 'yan adam kaf, in ji manzon Allah, suna tsakanin yatsu biyu ne daga cikin yatsun mai rahama. Wanda wannan yana cikin hadisai waɗanda malamai ke kawowa a littafan aƙida. Za ka gani a kitab sharhu sunna da kitabu sunna na Abdullah bin Imam bin Ahmad, ya kawo hadisi na 233. Yanzu idan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya zaɓe shi, ya ba shi manzanci, ya kawo addinin Islam ga duniya, idan ya zama matarsa za ta mar tambaya, fa hal takhafu ya Rasulullahi, kana tsoro game da shirin Allah? Sai manzon Allah ya ce to ni kuma wa me ya hujjata da ba zan ji tsoron shirin Allah ba, ya ke Aisha? To sai ka gaya min, ina kuma jikokin manzon Allah suka samu hujjan sun tsira? Akwai. Saboda haka idan ka samu albarkar kana cikin sharifai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin suna daga tsatson manzon Allah, babu shakka wannan babban daraja ne. Don mutumin da Allah ya sa yana da jinin annabi a tare da shi, ya yi ma Allah godiya. Amma bai ishe ka ka saki jiki da cewar ka tsira ba. Ga kakan naku shine Annabi Muhammad, da kansa yake cewa waye ni da zan saki jiki game da al'amarin Allah? Kasan akwai wanda aka ce masa ai wannan dangin sharifai ne, gani yake kawai ba ma shi ya shiga aljanna ba, zai kai wasu. Ta babu wannan dalili, babu hujjar ta cikin Alƙur'ani, babu hujjan ta a hadisin manzon Allah. To wannan hadisi ta gefen Aisha kenan. Akwai hadisin da ya zo a al-Musnad na al-Imam Ahmad, lokacin da Aisha ta yi mar tambaya, fa hal takhafu, shin kana tsoro ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce inna qalbal adamiyyi baina isba'aini min asabi'illah. Zuciyar dan adam tana tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ke tabbatar da Allah yana da yatsu, amma yatsunsa shi ya barwa kansa saninsu. Sai manzon Allah ya ce fa idza sha'a azagahu, idan Allah ya yi nufi sai ya karkatar da wannan zuciya, wa idza sha'a aqamahu, kuma idan Allah ya nufi sai ya miƙar da wannan zuciya. Hadisin yana kitabu tauhid na Ibn Khuzaima, yana mujallal na farko shafin 190. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Allah ka tsare mana imani. Mutum na biyu shine Shahr bin Haushab, ya ce ya tambayi Ummu Salama. Ummu Salama Ummul mu'minin, ita ma matar manzon Allah ce. Ya Ummul mu'minin, ma kana aksaru du'a'i rasulillah? Ya ke uwar muminai, ina so ki gaya min, tunda kin rayu da manzon Allah, matar annabi ta fi kowa sanin yawan addu'an da manzon Allah yake. Saboda haka yana da dabara, yana da dabara. Mutumin da ke son ya san Addu'ar da manzon Allah ya fi riƙewa, ya tambayi matar manzon Allah, saboda ta fi kusa da shi. Saboda haka shi Shahr bin Haushab ya tambayi Ummu Salama, ya ce mata, wace addu'a ce manzon Allah ya fi yawaita yi a rayuwarsa? Iza kana indaki, ya ce idan annabi ya taho gidanki, wace addu'a kika ji ya fi riƙewa? Ƙala, sai ta ce, aksaru du'a'ihi, mafi yawan addu'ar manzon Allah, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Kaga magana sai ta dace da ta Aisha, Allah ya kara musu yarda. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Kai ƙoƙari wannan ya saba da harshenka. Duk sa'ilin da zaka furta wata kalma, ya zama kana yawan faɗin wannan kalma. Da farko, kayi koyi da manzon Allah. Na biyu, ka riƙi garkuwa mai ƙarfi wanda manzon Allah ya riƙe, wanda dalilinta kana iya samun tsallakawa game da turaku da ke gaban ɗan adam. Saboda tarko ne gabanmu, tarkon ba ƙarami ba. Wanda ya tsira shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da dacewa da rahamar shi. Manzon Allah, lokacin da Ummu Salama take ba da labari, ya ce mata, ya Umma Salama, innahu laysa min adamiyyin, kamar yadda manzon Allah ya gaya ma Aisha, ya ce mata, na'am wa ma yu'minni ya Aisha. Sannan sai ya ce mata, wa qulubul ibadi baina usbu'ain min asabi'ir Rahman. Ita ma Ummu Salama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu laysa min adamiyyin, babu wani dan adam illa wa qalbuhu baina isba'ain min asabi'illah, face zuciyarsa tana tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah, ma sha'a aqama wa ma sha'a azaga. Zuciyar da Allah ya yi nufi sai ya karkatar da ita, zuciyar da Allah ya nufi sai ya miƙar da ita. Allah ka miƙar da zukatanmu. Hadisin ta yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3522. Kaga an samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum biyu. Na ukun su shine Abdullah bin Amr bin al-Asi, ya ce sami'a Rasulullahi yaqul. Abdullah bin Amr ya ce ya ji manzon Allah yana cewa, inna quluba bani adam kullaha, zukatan yan adam gaba ɗayansu, baina isba'ain min asabi'ir Rahman, suna tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama, ka kalbin wahidin, kamar zuciya ɗaya, yusarrifuhu haisu ya sha. Allah yana sarrafa zukatan nan a yanda ya hukunta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Ya Allah mai karkata zukatan bayi, ka karkato zukatanmu akan biyayya gare ka. Wannan yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Qadri, babu tasrifillahi ta'ala alquluba kaifa yasha. Kaga addu'an ta zo da tsari kashi biyu: ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Shi wancan na farko annabi yana yin ta ne makansa. Wannan na biyu manzon Allah ya yi ne lokacin da yake magana da sahabbai, yana gaya masa sahabbai, sai manzon Allah ya addu'ar gaba ɗaya, Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Ya Allah mai karkata zukata, ka karkato zukatanmu akan biyayya gare ka. So kowace addu'an tana da muhimmanci. Mutum na huɗu shine Abu Zar al-Ghifari, wanda shi ma ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna quluba bani adam baina usbu'aini min asabi'illah, fa in sha'a sarafahu wa in sha'a bassarahu wa in sha'a nakasahu. Zukatan yan adam suna tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya yi nufi, ya karkatar da zuciya. Idan Allah ya yi nufi, ya sanya mai zuciyar ya zama mai basira. Idan Allah ya yi nufi, ya kifar da zuciya. Walam yu'ti Allahu ahadan minan nasi shay'an khairun min an yuslika fi qalbihi al-yaqin. Manzon Allah ya ce babu kyautar da Allah ya ma dan adam kamar a sanya yaqini a zuciyarka, a sanya ƙarfin imani a zuciyar dan adam. Wa inda Allahi mafatihul qulub, mabudai na zukata gaba ɗaya suna wajen Allah. Fa idza arada Allahu bi abdin khairan fataha lahu qufla qalbihi. Idan Allah ya nufin alkhairi ga bawa, sai Allah ya buɗe makullan zuciya. Ashe zuciyar dan adam akwai makulli. Allah yakan kulle zuciya, Allah yakan buɗe zuciya. Allah ka buɗe zukatanmu.
Idan Allah ya nufin alkhairi ga bawa, sai ya buɗe makullin zuciyarsa, wal yaqina was sidqa, wa ja'ala qalbahu wi'an wa'iyan lima salaka fihi. Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya buɗe zuciyar bawa, sai ya zuba mar imani, sai ya zuba mar gaskiya, sai kaga wannan zuciya babu abin da take neman sani face sunnar Manzon Allah. Allah ka samu ɗauki wannan siffa. Waja'ala qalbahu salima, Allah ya sanya zuciyar mutum ta zama lafiyayya, alamarta lisanuhu sadiqan, zaka ga harshen mutum ya zama mai faɗan gaskiya. Wa khaliqatuhu mustaqima, zaka ga ɗabi'un mutum suna gyaruwa. Waja'ala uznahu sami'a wa ainahu basira, zaka ga kunnuwar mutum sun zama masu jin gaskiya, idanun mutum sun zamanto masu ganin wato gaskiya. Walam yu'ti ahadun minan nasi shay'an ya'ani huwa sharrun min an yuslika Allahu fi qalbihi riba. Wannan kyauta ta Allah ga mumini shine ya buɗe ma zuciya. In ya buɗe maka zuciya, ga alamomi na alkhairi, zaka ga kana sha'awar addinin Allah. Idan kuwa Allah ya yi nufin sharri ga bawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya kaddara wannan mutumi zuciyarsa babu alkhairi, to Allah yana kulla zuciyar sai ya zuba shakka a cikinta. Waja'ala nafsahu sharratan shariha, zaka ga mutum ba shi da wani abu face kwaɗayi na duniya da nisantar abin da ya shafi lahira. Muta'attila, baya aiki, la yanfa'uhu almal wa in uksira lahu, babu abin da ya sa gaba illa neman duniya, kuma duniyar ba ta isansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Komi yawan abin da ya samu. Wa galaka Allahu alqulfa ala qalbihi, Allah ya riga ya kulla makullin zuciyarsa. Faja'alahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama. Saboda ka wa'azi sai zama abu mai wahala gare shi. Ko karatun Alqur'ani ya ji sai gyangyaɗi ya kama shi, saboda bai san duk abin da zai kusantar da shi ga addinin Allah. Alamar taɓewa ga bawa kenan. Allah ka tsare mu. Wannan ya zo cikin Kitabu Tauhid na Ibnu Khuzaima, ya kawo ƙarƙashin waɗannan hadisai da muke kirgawa, yana mujallar na farko shafi na 192. Mutum na biyar shine Annawasu bin Sam'an al-Kilabi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min qalbin illa huwa baina usbu'aini min asabi illahi ta'ala. Babu wani zuciya, babu wata zuciya face tana tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah maɗaukaki. In sha'a aqamahu wa in sha'a azagahu. Sai ya karanta Suratul Hijri aya ta 49, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Allah ya ce ka gaya ma bayina ni mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne, kuma ka gaya musu lallai azaba ta ita ce azaba mafi raɗaɗi. Kaga abubuwa guda biyu Allah ke gaya mana a cikin Alkur'ani: ta gefen rahama ba kamar Allah, ta gefen azaba ba kamar Allah. Kaga kenan ba za ka saki jiki da gefe guda ba ko? Kamar yadda ya faɗa a Suratu Gafir aya ta 3, gafiru zambi wa qabilit taubi. Ai bai tsaya haka ba, sai ya ce me? Shadidil azabi zit tawli la ilaha illa huwa ilaihil masir. Allah yana hada biyu ne. Allah mai karɓan tuba ne, Allah mai gafarta laifi ne, amma kar ka manta Allah mai tsananin azaba ne. Kaga kenan kar ka karkata gefe guda, ka rinjayar da gefen rahama ka bar gefen azabar Allah. Ashe dole ka zan tsaka-tsaki. Idan ko za ka yi haka, dole ka koma koyi da manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. In dai mutum yana son ya tsira a lahira, to babu shakka zai yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka ce manzon Allah yana tsoron shirin Allah shi kansa, to kaga babu wani malami da zai taho a yau wanda zai ce maka garanti shi dan aljanna ne kuma har zai baka aljanna. Allah ka tsare mu. To na uku, ba annabi kadai ba, dukkan manzannin Allah, duk manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala suna tsoron shirin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
محمد رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، محمدا الوسيلة. Aya ta 90, Allah madaukake ce wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Ƙarshen maganar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Annabi Zakariya da iyalansa sun kasance masu gaggawa ta wajen aikin alkhairi, wa yad'unana ragaban wa rahaba, sun kasance suna kiranmu, suna roƙonmu, suna da kwaɗayi, sannan suna tsoro. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu fargaba game da al'amarinmu, in ji Allah. Annabi Zakariya da iyalansa suna fargaba game da al'amarin Allah. Kenan abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsoro game da shirin Allah, Annabi Zakariya haka shi ma yake tsoro game da shirin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba su kaɗai ba, a suratul Isra'i Allah ya gaya mana cewa duk bayansa wannan ita ce siffar rayuwarsu. Ula'ika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Sai mai Allah ya ce inna azaba rabbika kana mahzura. Kaga da Allah ya ce ula'ika, ya haɗa dukkan mutanen ƙwarai, duk annabawan Allah, duk waliyan Allah, yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila, baya ga cewar sun dage, babu wani annabin da ke sake jiki da cewar ibadar da yayi a da ta ishe shi. Dagewa suke Wajen neman hanyar da za ta isar da su kusa ga Allah. Yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu, suna fatan samun rahamar Allah, wa yakhafuna azabahu, suna tsoron azabar Allah. Kaga waɗannan abu biyu, fatan samun rahamar Allah, tsoron azabar Allah, shine abin da al-Imam al-Barbahari yake gaya mana. Ya kasance rayuwarka tana kan wannan mizani har zuwa mutuwa. Ka riƙa fatan ka samu rahamar Allah, ka riƙa tsoron azabar Allah. Sai Allah madaukake ce inna azabar rabbika kana mahzura. Azabar mahaliccinka fa abun tsoro ne, babu wanda zai saki jiki game da ita. Saboda haka yasa wannan siffa ce ta annabawan Allah gaba ɗayansu. To idan ka dawo kuma sahabban manzon Allah, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya musu, wanda wannan shine na huɗu. Mun ji annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai aminta game da shirin Allah ba. Mun ji annabawan Allah, wannan ita ce, wato wannan shine ainihin tsarin rayuwarsu, suna tsoron al'amarin Allah don baka san yaya gabanka zai kasance ba. To sahabban manzon Allah su ma haka nan. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud da annabi yake cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi. Manzon Allah ya ce masahabbai, aljanna ta fi kusa da ɗayan ku fiye da igiyar takalminsa. Sai manzon Allah ya ce wan naru mislu zalika, haka ma wutan. Idan annabi zai gaya masahabbai, kai kuma na yanzu fa? Manzon Allah ya ce aljanna ta fi kusa da ɗayanku fiye da igiyar takalminka, kamar da zaka sunkuya ka ɗaure igiyar takalminka. Manzon Allah ya ce haka aljanna take da sauƙin ɗauka. Allah ka samu same ta da sauƙi haka. Sai manzon Allah ya ce to kuma kar ka saki jiki da wannan, ita ma wutan haka. Yanda aljanna ke da sauƙin samu, haka wutar ma take da sauƙin samu. Hadisin yana Sahih Bukhari. Akan haka al-Imam Bukhari yayi babi, babul jannati aqrabu ila ahdikum. Saboda haka Ibnu Hajar da yake sharhin hadisin nan a Fathul Bari, yana mujalla na 11 shafin 321, Ibnu Hajar ya ce fayanbaghi lil mar'i Allah ya zahada fi qalilin min alkhairi an ya'tiyahu. Karkare na alkhairi komi kankanta ka yi shi. Alkhairi karkare na shi. In dai ka samu wata dama na yin alkhairi, maza maza ka yi, kuma kar ka ɗauka kaɗan ne. Ya ce wala fi qalilin min sharri an yajtanibahu. Kuma kar ka yadda ka saki jiki game da sharri, ka ɗauka wannan sharrin kaɗan ne, wannan kaɗan ɗin yana iya kai ka ga halaka. Sai ce fa innahu la ya'lamu alhasanata allati yarhamuhu Allahu biha. Ai baka san abu mai kyau da zaka yi wanda a dalilin wannan abin ne Allah zai maka rahama ba. Ba mamaki manyan abubuwan da kai ba dalilin su ne zaka samu rahama ba, sai wannan kankanin abin da kai. Wala sayyi'ata allati yaskhatu alaihi biha, baka san wani laifi ne wanda zaka yi a dalilin sa Allah zai fushi da kai ba. Saboda haka yasa samun aljanna sahalun bi tashihil qasdi. Idan aka gyara niyya, samun aljanna yana da sauƙi. Wa fi'lu ta'ati, kuma a dage wajen aikin ƙwarai. Wan naru kazalika, ita ma wuta samunta yana da sauƙi bi muwafaqatil hawa, idan mutum ya koma bin son ransa, wa fi'lil ma'siya, da kuma sabon Allah. Wato wannan magana ta annabi ga sahabbai ta sa sahabbai sun samu rayuwa irin wanda shi al-Imam al-Barbahari yake karantar da mu, rayuwa ta fargaba. In ka dubi rayuwar sahabbai, rayuwa ce ta fargaba. Idan an ce rayuwar fargaba, babu wanda ke da yaƙinin cewa ya tsira, duk da cewar sun samu shaidar Allah ta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Misalinsu shine hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo game da labarin Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda malamai sun ba da misalai da shi. Sayyiduna Umar yana cikin waɗanda hakika ake ba da misali da shi ta wajen tsoron haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, in ka duba musamman ya ware babi saboda Sayyiduna Umar. A ƙarƙashin wannan babi ya kawo hadisin Yahya bin Abi Kasir. Sayyiduna Umar ya ce, launa da munadin minas sama'i, da wani zai kwala kira daga sama, ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum dakhiluna aljanna kullukum. Da za a ce duniyan nan za mu ji an kira mu daga sama, ya ku mutane duk za ku shiga aljanna ajma'un illa rajulan wahidan, sai dai mutum ɗaya.
Sayyidina Umar ya ce la khiftu an akuna ana huwa. Sayyidina Umar ya ce wallahi zan ji tsoron ni ne mutum ɗayan nan da ba zai je aljanna ba. Kun ga yanda suka ji tsoron shirin Allah marayuwarsu. A ce dai mutum za a yi kira, mutum ɗaya ne zai tsira, mutum ɗaya ne wato wanda ba zai shiga aljanna ba. Sai na Umar ya ce wallahi zan yi tunanin ni ne. Ya ce walau na damu nadin ayyuhan nasu, da kuma za a samu wani ya kwala kira, ya ku mutane, innakum dakhiluna nar, duk za ku shiga wuta, illa rajulan wahidan, face mutum ɗaya shine ba zai shiga wuta ba. Sai na Umar ya ce la rajautu an akuna huwa, ni ko da na yi fatan ni ne mutum ɗaya din. Kaga hikimar Sayyidina Umar ko? A gefen duk duniya za a tafi wuta sai ɗaya zai tafi aljanna. Umar ya ce to zan yi fatan ni ne. Kaga so duka so an ce abin nan ne, amma ka so kanka yafi. To wajen tsoron kuma shiga wuta, sai na Umar ya ce wallahi zan ji tsoron ni ne. So wanda shine mizani na gane mutanen ƙwarai, domin ana sanin mutanen ƙwarai ta halayen annabawa da sahabbansu. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin kitab Fada'il Sahaba, hadisin Al-Miswar bin Makhrama, yana hadisi na 3489. Lamma tu'ina Umaru ja'ala ya'lam, lokacin da aka samu wani ya daba ma Sayyiduna Umar wuka, wanda dalilin wannan ya zama ajalinsa, Allah ya kara mishi yarda. To sai zaman ta Umar yana ta nishi, yana nishi, alamar yana cikin wahala, saboda wukar da aka daba mai din kuma akwai guba ma a jikinta. To lokacin Abdullahi bin Abbas, domin daga cikin almajiran Sayyiduna Umar babban su shine Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas baya ga manzon Allah ba shi da malami kamar Sayyiduna Umar. Saboda haka ya taho yana gefen Sayyiduna Umar, ya ce masa ya amiral muminin. Sai ya ga yanda hankalin Sayyiduna Umar ya tashi. Sayyiduna Umar yana tsoron akwai alamar wannan ciwo dai ba zai tashi daga kansa ba. Saboda haka Sayyiduna Umar yana cikin fargaba da razana. Abdullahi bin Abbas sai ya taho yana kwantar da hankalinsa. Ya ce la in kana zaka laqad sahibta Rasulallah. Ya ce to ko da dai kana da ka damu saboda halin da ka shiga a yanzu, sai ce Umar kar ka manta fa ka sahibci manzon Allah, fa ahsanta suhbatahu, kuma zaman da kai da manzon Allah zama mai kyau, summa faraktahu wa huwa anka radin, har kuma Allah ya raba ka da manzon Allah yana yarda da kai, saboda manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ƙirga mutane waɗanda ya yarda da su, na biyunsu shine Sayyidina Umar bin Al-Khattab, kuma duk sahabbai sun sani. Shine Abdullah bin Abbas yake faɗa mai saboda ya samu kwanciyar hankali a lokacin da yake ganin alamar ko mutuwar Sayyidina Umar ta zo. Yace to gashi ka zauna da manzon Allah, ka kyautata zamanka da manzon Allah, ka rabu da manzon Allah yana yarda da kai, thumma sahibta Ababakarin, bayan manzon Allah ya tafi ka zauna da Sayyidina Abubakar, fa ahsanta suhbatahu, shi ma ka kyautata zamanka da shi, summa faraktahu wa huwa anka radin, shi ma ko rabu Allah wato ya sanya Sayyidina Abubakar yana yarda da kai, summa sahibta sahabatahum, bayan Sayyidina Abubakar ya rasu yanzu ka zauna da sahabban manzon Allah, fa hasanta suhbatahum, zaman da kai da sahabbai zama ne mai kyau, duk sahabbai suna yarda da kai. Yana cewa wala in faraktahum, inda ko zaka rabu da su a yanzu, la tufariqannahum wa hum anka raduna, zaka rabu da sahabbai ne duk sun yarda da kai. Wannan magana ta Abdullahi bin Abbas yana gaya masa Sayyidina Umar. Shine sai Sayyidina Umar ya ce amma ma zakarta, na ji abin da ka faɗa, ka ce na zauna na sahibci manzon Allah, na samu yardan manzon Allah, fa inna ma zaka mannun min Allah ta'ala manna bihi alayya, ai wannan ba halina ba ne, wannan kyauta ne Allah ya mun. Kaga ba halin Umar ba ne, Allah ne ya ɗauko Umar ya ce ka zauna da manzon Allah. Kaga wannan shi ake nufi da almannu, kyauta ce ta Allah, ba halinka ba ne, ba aikinka ba ne. Saboda haka ba za ka dogara da abin ni'imar da Allah ya yi ba dan halinka ba, ba za ka dogara da ita ba. Abin da ake son ka dogara da shi aikinka. Wancan kyauta ce ta Allah da ya ɗauko Umar ya haɗa shi da manzon Allah. Umar ya samu yardan manzon Allah, sai ce da wannan kyautar Allah ne, ya zan dogara da kyautar Allah, in ji Sayyidina Umar.
Ya ce wa ma zakarta min sohbati Abi Bakarin wa ridahu, sannan ka ce na zauna da Abubakar na samu yardansa, to ai duk amsar guda ce. Fa inna ma zaka mannun min Allah manna alayya, wannan kyauta ce ta Allah da yayi min, bai kamata in dogara da ita ba. Wa amma ma tara min jaza'i, da kaga hankali na ya tashi, fa huwa min ajlika wa ajli ashabika, dalilinka ne da dalilin sauran sahabbai fargaban da nake yi. Yace wallahi law anna li tila al-ardi zahaban, yana gaya masa Abdullahi bin Abbas, ya ce na rantse maka da Allah, da duk duniyan nan ƙasar da ke kai zinari ne kuma mallaka ta ce, laftadaitu bihi min azabillah, wallahi zan ba ma Allah dan in fanshi kaina qabla an arahu, kafin ga Allah. Kaji sai da Umar fa ke faɗa, da duk duniyan nan a ce zinari ne sai da Umar ya mallaka, ya ce zai iya ba ma Allah ya fanshi kansa kafin haɗuwar shi da Allah. Yanzu idan a ce akwai mutanen da za su saki jiki sun tsira, ai irin su Umar ne ko? To ga Sayyidina Umar abin da yake faɗa. Sannan akwai labarin da Aban bin Usman, shine babban yaron Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. Aban bin Usman ya ruwaito yana cewa ya shiga wajen Sayyidina Umar a lokacin da aka daba mar wuka, hina to'ina wa ra'suhu fi turabi. Da na shiga sai na ga Sayyidina Umar a kwance a ƙasa, kansa yana ƙasa babu shimfiɗa. Fa zahabtu arfa'uhu, yaron Sayyidina Usman ya ce sai na tafi in daga kan Sayyidina Umar in samo ko matashi in dora. Sai ce da'ani banni, in ji Sayyidina Umar, ƙyale ni. Yace waili wa wailu ummi illam yaghfir li. Sayyidina Umar ya ce kai cona kuma kai con wanda ta haife ni idan Allah bai gafarta min ba a ranar nan. Shi fatansa Allah ya ga tawali'un shi ya mar gafara kafin ransa ya bar jikin shi, in ji Sayyidina Umar. Yana ta faɗin wannan kalma wanda shine Aban bin Usman ya ba da labarinsa, ya ce waili wa wailu ummi illam yughfarli, waili wa wailu ummi illam yughfarli, kai cona kai can mahaifiyata idan Allah bai gafarta min ba. Sayyidina Umar yana ta yin haka har Allah ya karɓi ransa. Yanzu idan irin waɗannan manyan mutane ba su saki jiki da al'amarin Allah ba, waye wanda zai taho a baya wanda ke da garanti shi ya samu aljanna bare ya ba mu wani? Akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wannan hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 95, wanda shi ke gwada maka darajar Sayyidina Umar. Sayyidina Ali ya ce baina ana inda Rasulillah, akwai lokacin da nake tare da manzon Allah, ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Sayyidina Ali bin Abi Talib, iz aqbala Abu Bakrin wa Umaru radiyallahu anhuma. Muna tsaye da manzon Allah sai ga sayyidina Abubakar da Umar sun tinkaro, suna zuwa. Sai manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali, ya Ali. Sayyidina Ali ya ce na'am ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce hadhani sayyida kuhuli ahli aljannati min al-awwalin wal akhirin. Ce ya kai Ali. Sayyidina Ali ya ce ina amsawa ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce kaga mutum biyu da ke zuwan nan su ne shugaban dattawa a gidan aljanna, daga mutanen farko har na ƙarshe ba wanda ya fi su daraja. Min al-awwalina wal akhiri, daga mutanen farko har na ƙarshe. Sai ya ce illan nabiyina wal mursalina, sai dai annabawa da manzanni kawai. Sai manzon Allah ya ce masa amma la tukhbirhuma ya Aliyu, kar ka ba su labari ya kai Ali. To ka san abin mamaki, Sayyidina Ali bai taba gaya musu ba. Sayyidina Ali bai taba gaya musu ba. Sayyidina Ali ya ce fama akhbartuhuma hatta mata, ban ba su labari ba har Allah ya karɓi rayukansu. Kaga Sayyidina Umar bai ma taba jin wannan hadisin ba har bar duniya, bai ma sani ba, kuma manzon Allah ya faɗa, annabi ne ce kar ku gaya mishi. Ai kaga da bai sani ba yana tsoron Allah, tsoro mai tsanani. Amma idan aka ce to wani kai ne shugaban dattawan aljanna, ai kaga sai ka miƙe kafa, ba mamaki mutanen unguwanku duk sai ka ba mu kowa kujera, shi ma ya samu shiga. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Tariqul Hijratayn shafi na 172 ya ce alamar da za ta gwada maka kana tafarkin mutanen ƙwarai, shuhudu zambihi wa khati'atihi, Zaka ga mutum yana kallon zunubinsa da laifukansa da'iman, wanda wannan yujibu lahu Allah yara lahu ala ahadin fadla. Duk mutumin da zai mai da hankali yana kallon laifinsa, to baya ganin yafi kowa a duniya, saboda laifinka kake dubawa, baka duba laifin wasu, wanda wannan shi ke gwada maka alamar ka ɗauki tafarkin mutanen ƙwarai. Fa innahu idza shahida aiba nafsihi, idan har mutum ya iya gane aibun kansa, to zai ta ƙoƙarin gyara ne da tuba ga Allah har zuwa mutuwar shi. Amma idan mutum yana duba alkhairin da ya gabatar, to ta bai ma sani ba ya ɓata aikin kafin ma ya bar duniya. Ya yi maganganu a kai a littafin Tariqul Hijratain da Kitabul Fawaid, shafin 160. Saboda haka in ka dubi wannan aya ta Suratul A'raf, afa aminu makarallah, shin sun aminta game da shirin Allah? Fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirun. Babu waɗanda suke aminta game da shirin Allah sai waɗanda suka yi hasara. In ka duba sai ka ga duk mutumin da zai saki jiki game da al'amarin Allah, to wannan yayi nisa da tafarkin manzon Allah da tafarkin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyar, akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, babu ma ya ƙulu inda naumi wa akhdhil madja'i, addu'ar da Annabi ya karantar da mu kafin mu kwanta, hadisin Albara'u bin Azib, hadisi na 2710. Wato akwai hanyoyi waɗanda Annabi kan bi ya karantar da mu. Manzon Allah yana da salon karantarwa masu yawa, yana da hanyoyi na karantarwa daban-daban. Daga cikin hanyar karantarwansa ya karanta da mu wannan addu'a, wata hikima ce. Manzon Allah a cikin hadisin Albara'u bin Azib ya ce, idza akhadta madja'aka, idan zaka kwanta, fatawadda wudu'aka lis-salati, kai ƙoƙari kai alwala irin ta sallah. Idan an ce irin ta sallah, babu bambanci. Manzon Allah ya ce, thumma taji ala shiqqikal ayman, sannan sai ka kwanta a tsaginka na dama. Summa qul, sai ka yi wannan addu'a, Allahumma inni aslamtu wajhi ilaika, ya Allah, na miƙa fuska ta gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, kuma al'amura na gaba ɗaya na danƙa su gare ka, wa alja'tu zahari ilaika, na ba da mafaka ga bayana gare ka, ragabatan wa rahbatan ilaika, ina kwaɗayin rahamarka kuma ina tsoro gare ka. Ku dubi abin da manzon Allah ke koya mana. Duk sa'ilin da zaka kwanta sai kayi wannan addu'a, kana kwaɗayin rahamar Allah kuma me? Kana tsoron azabar Allah. Ashe kenan kana tsakanin bainal khawfi war raja'i, wanda shine rayuwa ta fargaba. Kana tsoron azabar Allah, kana fatan ka samu rahamar Allah. La malja'a wala manja minka illa ilaika, babu mafaka, babu wurin tsira daga Allah face zuwa gare shi. Ba inda zaka gudu face ka koma ga Allah, saboda Allah shi ya halicci komai kuma komai na shi ne. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, Allah na yi imani da littafin da ka saukar, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, kuma na yi imani da annabin da ka aiko. Sai manzon Allah ya ce, waj'alhunna min akhiri kalamika, ka sa wannan addu'a ta zama ƙarshen maganarka, ba lalle ba ne ta zama ƙarshe. Manzon Allah ya ce min akhiri, min akhiri. Saboda haka yasa bayan kayi addu'an nan kana iya zikiri har dai bacci ya ɗauke ka, amma ai addu'a tana cikin kalmominka na ƙarshe. Sai manzon Allah ya ce, fa in mutta min lailatika, in ka mutu a wannan daren, mutta wa anta alal fitra. Manzon Allah ya ce ka mutu kana kan tafarkin manzannin Allah. Kaga kenan Annabi yana gaya mana duk sa'ilin da zaka kwanta, to zuciyarka tana tsakanin abu biyu, ragabatan wa rahbatan, tana tsakanin kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Shine abin da al-Imam al-Barbahari yake faɗa mana. Kar ka saki jiki ka tsira daga azabar Allah, kar kuma ka yanke tsammanin samun rahamar Allah. So tsakanin biyu ne, ragabatan wa rahbatan ilaika. Haka ake son musulmi duk sa'ilin da ya kwanta a kowane dare sai yayi haka. Wannan wani salo ne na karantarwar manzon Allah wanda yake mana ishara da yadda ya kamata wato rayuwar mu tabbata idan muna yin haka, to kaga kenan zaka mutu kana kan tafarki na addinin Allah subhanahu wataala. Manzon Allah cikin wata riwayar ya ce, wa in asbaha asaba khairan, idan baka mutu ba a wannan daren gari ya waye, To a wannan gari, ranar da gari ya waye, zaka samu alkhairi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa addu'a nan tana cikin muhimman addu'o'in da bai kamata musulmi ya manta su ba. Don manzon Allah ya ce in ka mutu a daren, ka tabbata ka mutu musulmi. Idan ko gari ya waye maka baka mutu ba, manzon Allah ya ce to zaka samu alkhairi. To wannan addu'a bai kamata a ce gidan musulmi babu shi ba. Ya kamata da kai da 'ya'yanka da iyalai duk a koya. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu iza bata Tehran wa fadlihi. Yayi masa babi, babin da ke nuna muhimmancin ka kwana da tsarki, sannan kuma akwai falala. Kai wannan addu'a, idan Allah ya karɓa ya sa ka mutu a wannan dare, ka mutu ne kana tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya ce ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ragabatan wa rahabatan, wato ragabatan fi rifdika wa sawabika, wa rahabatan ya'ni khawfan min ghadabika wa min iqabika. Lokacin da zaka kwanta kake cewa Allah ina kwadayi, wato ina kwadayin in samu rahamarka, ina kwadayin in kasance cikin waɗanda ake karɓan, wato karɓan su bayan mutuwa, kyakkyawan karɓa bayan ka na ƙwarai, kuma ina tsoro game da fushinka da kuma uƙubarka, ka gafarta min kurakuraina. Wannan shine abin da kake faɗa kafin ka bar duniya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Madarij Salikin a juz'i na 2 shafi na 56 ya ce al-farqu bainar ragaba war raja'i. Idan aka ce kana kwaɗayi, shi yasa a wannan hadisin ya zo ragabatan, ba a ce raja'an ba, saboda ar-raja'u yakan zo da at-tam'u, kwaɗayi ne kawai babu aiki. Amma idan aka ce ragabatan, kwaɗayi ne mai tare da aiki. Saboda ka kayi aiki, kayi alwala, ka zo ka kwanta kai wannan addu'a, kaga kayi aiki sannan kana tare da kwaɗayi. Amma mutumin da zai zama yana kwaɗayin ya samu aljanna sai dai ba aiki, wannan shi yasa ake kawo kalmar arraja'u wanda yake ƙoƙarin fassara a kansu. Dalili na shida shine hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da khala Rasulullahi ala shabin wa huwa indal maut wa huwa fil maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi gaida sahabbai idan ba su da lafiya. To akwai wani matashi, kaga ya nuna hatta yara idan ba su da lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je ya gaida su. Allah ka samu iya koyi da shi. Lokacin da Annabi ya shiga wajen saurayin, wa huwa fil mauti, shi wannan saurayi ya zo gab da mutuwa, in ji Anas bin Malik. Faƙala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, kaifa tajiduka, yaya kake jin zuciyarka? Kala sai ya ce arjullaha ya Rasulullah wa akhafu zunubi, ina fatan dacewa da rahamar Allah kuma ina tsoron zunubaina. Annabi yana tambayansa, yaya kake jin zuciyarka game da imaninka, ya kake tunanin haduwarka da Allah? Sai ce to ina fatan abubuwa da na yi, in na dubi gefen abubuwa masu kyau da na yi sai in ringa fatan zan tsira, in na dubi gefen laifuka da na yi ma Allah sai in riƙa jin tsoron kai zan halaka. Yana tsakanin biyun, ya kasa rinjayar da guda. In ya dubi alkhairinsa sai ya ga ai wannan alkhairin alhamdulillah akwai alamar zai tsira. In ya dubi laifukansa sai riƙa ganin anya waɗannan laifuka inda suka tarun nan, anya ba za su rinjaye wancan alkhairin ba ya halaka. Kaga kenan yana rayuwar fargaba, yana fargaba tsakanin tsira da kuma halaka. Shine sai manzon Allah ya ce la yajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hazal mawtini. Abubuwa biyu ɗin nan ba za su haɗu a zuciyar bawa a irin wannan yanayi ba. Mutum yana gab da mutuwa, ya zamanto yana fargaba. In ya dubi ayyukan alkhairinsa sai ya ringa ganin kai to zai tsira. In ya dubi ayyukan laifinsa sai ya riƙa tsoron anya ba zai halaka ba. Manzon Allah ya ce to in sun haɗu, idan an ce sun haɗu, kaga kenan ana son ka zan mai rayuwar fargaba, kana tsakanin tunanin ka tsira da kuma tsoron baka tsira ba. Idan kana tsoron baka tsira ba, addu'a za ka yi ta yi. Idan kana tunanin tsira, nan ma kuma ƙara aikin alkhairi za ka yi. Shine sai manzon Allah ya ce duk mutumin da ya iso gab da mutuwa yana irin wannan siffa, illa a atahu Allahu azza wa jalla alladhi yarju wa aminahu mimma yakhafu. Abin nan da kake fata Allah sai ya baka, abin da kake tsoro kuma Allah sai ya tsayar da kai.
Wannan yana Sahihu Targhib, hadisi na 3383. Shi yasa malamai ke cewa ana son mutum ya rinjayar da fatan tsira a lokacin da yaƙinin mutuwa ya tabbata gare shi. Lokacin da yaƙini ya tabbata, wane lokacin tafiyar ka lahira yayi, to ka rinjayar da fatar ka tsira akan tsoron baka tsiran ba. Amma dai kafin zuwan tabbacin mutuwa, abinda ake so ga musulmi wato shine ya zamanto rayuwarsa tana tsakanin abubuwa biyu ɗin nan, in ma ya tsira, in ma bai tsira ba, yana fargaban haka. Abin da ya faru kenan lokacin da manzon Allah ya shiga wajen wannan saurayi yana gab da mutuwa, amma ga abin da annabi ya faɗa. Kaga kenan ana son musulmi ya tabbata a rayuwa ta fargaba, tunanin an tsira da tunanin ba a tsira ba. Saboda haka yasa zaka ga Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yana cewa faman kana yarju liqa Allah falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wato duk sa'ilin da mutum ya yana kyautata fatan haɗuwa da Allah, ya samu rabo akan aikin alkhairinsa, to zaka ga ƙara aiki yake, yana kuma ƙoƙarin bin sunnar Manzon Allah. Idan dai mutum yana fatan ya haɗu da ayyuka waɗanda ya gabatar a rayuwarsa ya samu ladansu a lahira, to ƙa'ida ne sai ya bi sunnar Manzon Allah. Ƙa'ida ne ya zama yana ƙara aikin, ka daina duba baya, ka riƙa duba gaba. Kamar yadda Allah ya faɗa a suratu Yunus aya ta 7 zuwa 8, innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha wal ladhina hum an ayatina gafilun. Kaga rafkana tana ga mutumin da ya karkata ma rayuwarsa ga duniya, babu lissafin lahira a cikin tunaninsa, wanda shine Allah yake cewa ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. A suratul Baqara Allah madaukake ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Ashe mai fatar ya samu rahamar Allah za a samu ya dage wajen aiki, aiki na imani, aiki na taimakon addini, aiki na tallafa mu bayin Allah. Shine Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, Allah maɗaukaki mai yawan jin kai ne. Abu na ƙarshe wato shine wajibi ne musulmi ya sani, la najata illa ba'da khurujir ruhi. Babu mutumin da yake da tabbacin ya tsira sai ransa ya fita daga jikinsa. Kaga shine abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa mana. Babu wanda ya tsira sai wanda ya samu tabbacin tsira a bayan fitar ransa. Saboda haka akwai hadisin Abul Yasar da ya karanta da mu wata addu'a. Ita wannan addu'a take maka ishara da haka. Ita wannan addu'ar yana da kyau mu riƙe ta. Allahumma inni a'udhu bika min at-taraddi wal hadmi wal gharaqi wal hariqi wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbiran wa a'udhu bika an amuta ladiga. Yace wannan addu'ar manzon Allah ce, sai ya koya ya riƙe ta da kyau. Manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min at-taraddi, ya Allah ina neman tsarinka game da abin da zai shafi ridda, wanda mutum zai iya barin addinin Allah. Kaga annabi yana addu'a da kansa. Baka san jarabawar rayuwa da za ta same ka ba, ka riƙa roƙon Allah ya kare ka daga kafafe na sharri. Yace ina neman tsarinka ya Allah abin da zai shafi halaka ta jikina ko halaka ta raina. Misali halaka ta jiki shine tsautsayi, in hau dutse in zame in faɗo, wal hadimi koko gini ya rufka min, koko algaraki in nutse ambaliyar ruwa ya halaka ni, wal hariki ko gobara ta ƙona ni. Duk wannan yana cikin addu'o'in manzon Allah. Kaga rigakafi ne, annabi yana neman tsari, ya Allah ka kare ni abinda zai kasance na tsautsayi, hadari wanda zai kai ga in faɗi in halaka, ko a samu rushewar gini a kaina, ko a samu ambaliyar ruwa, ko gobara ta cinye ni. Sai manzon Allah ya ce wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu indal maut. Ya Allah ina neman tsarinka kada shedan ya rikitar da ni a lokacin mutuwa. Annabi yake addu'a kada shedan ya rikitar da ni a lokacin mutuwa. Wa a'udhu bika min an amuta fi sabilika mudbira. Ina neman tsarinka kada a tafi yaƙi, ana cikin yaƙi in juya baya kuma Allah ya karɓi raina, saboda babban laifi ne. Wa a'udhu bika an amuta ladiga. Allah ina neman tsarinka kada wata dabba ta harbe ni kamar kunama ko maciji ko wani abu ya sare ni wanda zai zama ajalina. Wannan addu'a tana Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i.
Addu'a ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2282, wanda wannan ke nuna cewar shedan yana iya rikitar da mutum a lokacin mutuwa. Shi yasa manzon Allah yake neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala an yastawli alaihi inda mufaraqati dunya, inji al-Imam al-Khattabi yana sharhin Sunan Abi Dawud, shine Ma'alimus Sunan, mujallal na farko, shafin 296. Shedan lokacin da ya fi farauta a rayuwarka shine lokacin da Allah zai karɓi ranka. Kaga dai yanzu kana ta gwagwarmaya, duk wannan fada da kake da shedan nafila ne. Babban lokacin da shedan yake hari shine lokacin da zaka bar duniya, ya samu yayi nasara a kanka, inji al-Imam al-Khattabi. Al-khuruj min mazlama takunu qibalahu aw yu'ayyisahu min rahmatillah. Tana yiwa shedan ya sanya ma tunani idan akwai abubuwa na zalunci, ya zama baka yi ƙoƙari ka rabu da su ba har dai mutuwa. Saboda haka zai sa maka tunanin gaba za ka tuba. Idan sata mutum yake, idan zalunci yake, ya ce a bari gaba ai za a tuba. Yana ta tura ma, alhali saura kwana 3 ka mutu, kai baka sani ba. Dabararsa kenan dan ka mutu baka tuba ba. Sannan kuma idan ka zo mutuwar, ya sa maka tunanin ai kai babban malami ne, ai kayi kaza, kayi kaza, ko ka gina makarantu, kayi kaza. Ya dinga sa ma tunani saboda ka karkata ma gefe na al'amnu min makarin lahi. Da ka karkata ma wannan gefe, mutum ya halaka. Saboda haka zai ta sanya ma tarko daban-daban. Yalqa Allah wa huwa sakitun, shi fatarsa shine ka haɗu da Allah, Allah yana fushi da kai. Saboda haka in ka dubi labarin al-Imam Ahmad bin Hanbal, abin da yaransa suka ba da labari inda al-ihtidar, daga cikinsu akwai Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal. Wannan ya zo cikin littafai na tarihin al-Imam Ahmad bin Hanbal kusan duka, in ka duba zaka gani, yana Hilyatul Awliya, mujallal na 5, shafi na 186. Haka nan Ibn al-Qayyim ya kawo shi a littafin Al-Jawab al-Kafi, yana shafi na 40. Yaran al-Imam Ahmad bin Hanbal sun zo kusa da shi lokacin mutuwarsa. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, ya ce hadartu abil wafatu, in hadarat abil wafatu fajalastu indahu. Ajali ya zo ma mahaifinsa, saboda haka sai ya taho kusa da shi. Wa biyadil khirqa, ya ɗauko kyalle, ya ɗauko kamar hankici ya riƙe, saboda kowa yake gurin ya san alama ce da take nuna al-Imam Ahmad bin Hanbal ajalinsa ya zo, zai mutu. Saboda haka ɗansa daga cikin 'ya'yan sai ya ɗauko hankici ya riƙe. Wa huwa fi naz'i, lokacin yana shakuwar mutuwa, alamar fitan rai. Li ashudda lahayaihi, ya riga ya shirya wannan hankicin, yana jira da zaran al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rasu sai ya ɗaure kansa. Wannan ka'ida ce dama, da zaran mutum ya mutu ana so a samu igiya ko hankici a haɗa haɓan ƙasa da na sama, saboda kar bakin ya sake. Abin da ya sa kaga bakin mutum yana rufe, yana da rai ne, amma da zaran mutum ya rasu bakin ba shi da control, saboda haka sai ya sake. Wannan dalilin ya sa mutum yana rasuwa sai a ɗauko hankici ko igiya sai a ɗaure, ba wa ɗauri mai ƙarfi ba, a haɗa saman da ƙasan, to shikenan bakin nasa ba zai buɗe ba. Rashin sanin haka ke sa ka ga wata gawar bakinta yana buɗe, saboda ba a san cewar akwai muhimmancin a rufe ba. Yaron al-Imam Ahmad malami ne, yana da littafai, yana da kitabus sunna, yana da littafai da ya rubuta da yawa. Yace sai ya ɗauko kyalle, yana son idan mahaifinsa ya rasu sai ya ɗaura bakinsa. Fakana ya gariƙu, sai yana alamar shakuwa, can sai ya farfado, hatta nazunnu annahu qad qudiya. Idan ya ja numfashi sai mu ɗauka ai ran ya fita, amma can sai mu ji ya sake, thumma yafiqu, sai mu gama har ya farfado, sai mu je yana cewa la ba'adu, la ba'adu, a'a, yana cewa tukuna dai, tukuna dai. Shi al-Imam Ahmad bin Hanbal yana faɗin haka. Fa fa'ala haza marratan, ya faɗa sau ɗaya, wa saniyatan, can kuma muka ga shakuwa ta kama shi, alamar ransa ya zo fita, can kuma sai ya dawo. Falamma kana fi salisa, ya zama sai Allahu faɗa nake da Iblis.
Yace Iblis Allah ya la'ance shi, shine yake zuwa qama bihi za'i adan ala anamilihi. Al-Imam Ahmad ya ce a lokacin da kuka ji na suma, can sai kuka ji ina tukuna dai tukuna. Yana cikin al-Musnad, littafin al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna iblisa qala li rabbih azza wa jalla. Iblis yayi ma Allah alkawari lokacin da Allah ya la'ance shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya la'anci Iblis sai ya ce wa izzatika wa jalalika, ni kuma na rantse da buwayarka ya Allah, na rantse da ɗaukakarka, la abrahu ugwi bani adama ma damatil arwahu fihim. Ba zan gushe ba ina ƙoƙarin ruɗun ‘yan adam, ba zan bar ƙoƙarin in hallaka ‘yan adam ba in dai rai yana jikinsu. Iblis ya yi ma Allah alkawari, sai da ya rantse da buwayar Allah da ɗaukakar Allah, ya ce ‘yan adam tun da a dalilinsu ne ya halaka, to shi ko ba zai bar ƙoƙarin ya hallaka su ba in dai akwai rai a jikin ɗan adam. Shi kuma Allah sai ya ce fa bi izzati wa jalali, ni kuma na rantse da buwayata da ɗaukaka na, la abrahu aghfiru lahum mastaghfaruni, ba zan gushe ba ina gafarta ma bayi in sun nemi gafara na. Kai ka dage ƙoƙarin halaka su, ni kuma ina nan, duk wanda ya ce Allah ka gafarta min zan gafarta mishi. Kaga alƙawarin da ya auku tsakanin Allah maɗaukaki da kuma Iblis la'anahu Allah ta'ala. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 104. Kaga alƙawarin Iblis ne ba zai gushe ba yana ƙoƙarin ya hallaka mutum matuƙar akwai rai a jikinsa. Ashe idan akwai rai a jikinka da sauran aiki, shine bayanin al-Imam Barbahari. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik, shi ma ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani, matuƙar ka kira ni, matuƙar ka yi fatan samun rahama na, gafartu laka ala ma kana minka, zan gafarta ma duk zunubinka, wala ubali, kuma ba tare da na damu ba. Saboda ka yawan zunubi baya hana samun gafaran Allah subhanahu wataala. Allah ya gafarta mana. Hadisin Anas yana silsilatu sahiha, hadisin 127. Allah subhanahu wataala ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ya sa makomar mu gaba ɗaya ita ce aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.